Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cigaban littafin Lamrat na marubuciya Na'ima Suleiman, wanda ni Fatima Aliyu Zakariya nake karanto muku daga nan tashar Mabsuta TV. Masu sauraro, kada ku manta, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon littafi. Umma ce ta karɓi takardar ta buɗe domin ganin abin da yake ciki. Ta daɗe tana karantawa kafin ta saki takardar ta zabga uban tagumi. Abba ne ya kalle ta cikin tunanin abin da ya faru ya ce, "Ina fatan lafiya, ba wani abu bane ba ko?" Hawaye Umma ta fara cikin ƙunar rai da takaici take magana. Wai a ce yaron nan duk zaman auren da suke da Lamrat bai taɓa saninta a matsayin 'ya mace ba. Babban abin tausayin yarinyar ba ta da lafiya. "My dear, duba takardar ka gani," ta faɗa tana goge hawayen fuskarta. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" kawai Abba ke maimaitawa. Kallon Munaya ya ce, "Yarinya, mun gode, Allah ya miki albarka, kin ji?" Murmushi ta yi na jin daɗi, ko ba komai ta samu hanyar taimakon Lamrat. Tashi ta yi ta yi musu sallama. Abba ne ya sa hannu ya ɗauki wayarsa ya yi dialing number Hisham. Tana fara ƙara ya ɗauka. Cikin zafin rai Abba yake magana, "Captain, duk inda kake ka yi maza ka zo yanzu, kuma ka taho tare da Lamratu." Yana gama faɗin hakan ya kashe wayar tasa. Ji yayi kansa yana sara masa, ganin tsayuwa ba za ta kai masa ba ya nemi waje kusa da Abba ya zauna. Kasa gane wane mood yake a yanzu, a ce aure wajen 2 years amma mutum bai san matarsa ba. Ya tabbatar da shi ne hakan ba za ta taɓa faruwa ba. Shi dama ya san za a rina domin dukkan abin da suke aikatawa yana sane da su. Har daga sama ya ji Umma ta ce, "Yauwa Mujahid, mun gama magana da Abbanka, ka je ka nemi auren wannan yarinyar ƙawar Lamratu Huda, kuma saura na ji labarin baka je ba." Kallonta kawai ya yi haɗe da jinjina kansa, don ba zai iya magana ba. Suna nan zaune suka ji ƙarar tsayuwar mota a waje. Cikin sanyin jiki suke shigowa ɗakin gaba ɗayansu. Sanye yake da coffee boil sai black cap. Ya yi matuƙar kyau, sai ƙamshi yake zabgawa. Tana biye da shi tamkar ba ta son tafiya sabida yanayin jikinta babu ƙwari. Wata milk abaya ce a jikinta mai zanen stone blue. Ta yi rolling kanta da mayafin abayar, cikin siririyar murya ta yi sallama ta shigo ciki. Wani farin ciki ta ji da zuwanta gidan, domin tunda ta yi aure babu inda take zuwa. Inda Umma take zaune ta nufa, tana zuwa ta faɗa jikinta tana sauke numfashi. Kai Lamrat, Umma dai surukarki ce. Da a ce za ta iya kuka to tabbas yanzu ne ya dace ta yi kuka mai isarta ko za ta samu sauƙi a ranta. Lafewa ta ƙara yi jikin Umma, ko gaida su ta gagara yi. Shi ma waje ya samu inda Mujahid yake ya zauna. A hankali ya ce, "Umma, barka da gida." Shiru ta yi bata ba shi amsa ba. Ji yayi jikinsa ya yi sanyi domin in dai Umma ta yi mai haka to tana matuƙar jin haushinsa. Ya san cewa ba za ta amsa ba. Don haka ya maza ya koma kan Abba ya ce, "Abba, sannu da gida." Ɗan gyaran murya Abba ya yi haɗe da cewa, "Yauwa Captain." Mujahid ne ya kalli ɗan uwan nasa ya gaida shi, daga nan babu wanda ya ƙara magana. Wajen 20 minutes suna haka kana Abba ya kalli Hisham ya ce, "Captain, ina so ka bawa Lamratu takardar sakinta. Tunda ba ka son ta ni ba zan maka baki ba, amma ka sani haƙƙin marainiya da ka ɗauka ba zai taɓa barinka ba, in dai ba ita ce ta yafe maka ba." Ya faɗi yana kallon Lamrat wacce ta yi kwance jikin Umma. Kallon Abba kawai Hisham yake, ya ma rasa me zai ce, wai ya saki Lamrat. To a kan me? Shiru ne ya biyo bayan abin da Abba yake ganin ba shi da niyyar magana. Ya sa Abba ƙara maimaita abin da ya ce kamar mai koyon magana. Haka Hisham ya buɗe baki ya ce, "Wane irin saki kuma Abba?"
Ko wani ya ce muku ina wa Lamrat wani abu ne? Wannan tambayoyin Hisham ya jera wa Abba lokaci ɗaya. Kallon ka raina min hankali Abba ya bi Hisham da shi kafin ya ce, Ni kake wa wannan tambayoyin kenan ko? To ka sani, duk abin da kake aikatawa Lamrat mun sani. Hatta tafiyar da kai washegari da aka kai maka ita. Kai ba ma wannan ba, dukkan rashin lafiyarta mun sani. Kuma ka san maganin abin ka ƙi ɗaukan mafita. Don mugunta ba na son dogon zance, na ce ka ba wa Lamrat takardarta tunda ba ka son ta. Tabɗi. Shi kam sai dai Abba ya yanka shi, don hannunsa ba zai iya rubuta wa Lamrat saki ba. Idan ya yi haka ai ya ci amanar Momi da ta yarda da shi. Kansa ya ɗaga ya kalli Lamrat ya ce, Ke, tashi mu tafi. Umma ce ta zaro ido haɗi da riƙe haɓa ta ce, na shige su da yaran nan. Zamani, wato ta bi ka ka ƙarasa kashe ta ko? Ke Lamratu, maza tashi ki wuce ɗakin ki. Magana ba ya tashi jiki a sanyaye hanyar fat ɗinsa. Zaman gida ya ganka Hisham. After one month, bai taɓa jin zai so abu a duniya har da zai wahalar da shi ya nemi bashi kunya ba sai yanzu. Bai taɓa tunanin ƙiyayya na zama soyayya ba sai a 'yan kwanakin nan. Rabon da ya ganta da idonsa ya manta. Ya dai ji su Umma na maganar ta samu admission na makaranta, ta ma fara zuwa. To duk wannan abin da izinin wa? Ba shi da burin da ya wuce ya ganta da idonsa, ko za ta gane halin da yake ciki? Ƙila haka take fita da wannan banzar shigar nata. Tsaki ya ja yana takaici. Shi kam wani abu ne zai yi wanda zai sa a bashi matarsa? Tabbas yau dole na sami Lamrat ko ta wane hali ne. Ita kam Lamrat ga ta nan ne ba za ka taɓa iya gane halin da take ciki ba. Ba don ba ta da damuwa ba, tana ƙoƙarin ɓoyewa ne sabida kar ta ba wa Umma kunya. Amma kullum ba ta iya bacci sabida yadda take jin sonsa ya fara shigarta, wanda ba ta yi tsammani ba. To masha Allah, an samu daidaito tsakanin Huda da Mujahid. Minat daman tun bikin yayanta Hisham, ɗaya daga cikin abokinsa ya ce yana son ta. Yanzu haka an tsaida ranar biki nan da wata 2 masu zuwa. Dama ita Shatu bayan bikin Lamrat da wata ɗaya aka yi bikinta, wanda zuwa yanzu tana da 'yarta mai kama da ita. How long za ki ɓoye damuwar da ke ranki Lamrat? Cewar Minat. Ɗan kallonta Lamrat ta yi sannan ta ce, Meaning? Kina wahalar da kanki, me yasa ba za ki ba wa zuciyarki damar kula da wanda take so ba? A da na san ba ki son Yaya Hisham, yanzu kuma tabbas akwai soyayyarsa wacce ke kwance ƙasan zuciyarki. Amma kina wasa da damarki, Minat ta faɗa tana latsa wayar hannunta. Tashi ta yi domin ta fara jin bacci. Bata ƙara magana ba ta miƙe ta yi waje domin tafiya fat ɗinta. Sai da ta tsaya a hanya ta ji kukanta wanda ba za ta iya cewa ga dalilin yin shi ba. Ganin babu mai rarrashinta ya sa ta share hawaye haɗi da turo ƙofar ɗakinta, tana shiga ta murza mata key. Juyowar da za ta yi ta gan shi kwance a kan bed ɗinta. Kallonsa ta yi na ɗan lokaci, daga shi sai boxer, ko riga babu jikinsa. Wardrobe ɗin kayanta ta buɗe ta ɗebo kayan baccinta. Wata golden ɗin riga ta ɗauko wacce ba za ta wuce iya cinya ba. Hanyar bathroom ɗinta ta yi, tana shiga ta murza wa ƙofar key, ta ɗauki tsawon lokaci a ciki kafin ta murɗe ƙofar ta cikin shigar kayan baccinta. Tiris ta yi, zuwa yanzu ta yi tunanin ya fita, domin tana sani ta ɓata lokaci a cikin toilet ɗin. A zaune ta gan shi ya jawo laptop ɗinta yana latse-latse. Ko me yake dubawa oho. Wajen mirror ta nufa ta zauna, lotion ta shiga shafawa, tana ƙoƙarin shafawa a cinyarta ta ji numfashinsa dab da ita. Wata irin faɗuwar gaba da tsoro ne suka dirar mata. Lokaci ɗaya dakewa ta haɗe da yin banza da shi kamar bata gansa ba. Lotion ɗin ta ɗauka da niyyar ci gaba da shafawa ta ji ya sa tattausan hannunsa ya riƙe nata. Bata ɗago ta kalle sa ba kamar yadda shi ma bai kalle ta ba.
Ya yi saurin riƙe ta haɗe da maida ta wajen zamanta. Kamar daga sama ta ji saukar hannunsa a cinyarta, ya fara shafa mata lotion ɗin. Saurin rintsa ido ta yi, lokaci ɗaya ta ji tsikar jikinta na tashi. Ya salam kawai take cewa cikin ranta, wannan wane irin abu? Shin wannan baiwa ce ko me? Tunani cikin ranta. Tabbas da a ce Hisham ra'ayinta ne, da yau sai ta ga ƙarshensa. A zahiri mai yake shafa mata, amma a baɗini shi kaɗai ya san me yake ji. Shi ba da niyyar hakan ya zo ba, jikinsa ne ya fara rawa. Hakan ya sa ya yi saurin ɗauke hannunsa a jikin. Wajen 3 minutes ya samu ya control kansa. Turare ta shiga fesawa jikinta mai daɗi da kwantar da hankali. A wannan lokacin dukkan abin da take a kan idonsa take. Sai yanzu ya lura da idonta da suka kumbura suka yi ja. Tambayar kansa ya fara, to ita meye damuwarta da za ta yi kuka? Ai shi yake da ikon yin hakan ba ita ba. In fact ma ita bata damu da raba sun da aka yi ba, to meye nata na kukan? Tashi ta yi da niyyar zuwa bed ɗinta. Magana ta tsinkaya. Saying sorry is the forest cure of all heartaches and heartbreaks. Admit to yourself that you have done wrong and say sorry. It is does not only touches the heart but also touches the soul. It is the greatest thing to do that will give you the greatest feeling to enjoy. Tsayawa ta yi cak daga inda take. Bata ankara ba ta ji wani hawaye masu zafi suna bin fuskarta. Ganin ta tsaya ya sa ya biyo bayanta ya zo dab da ita. Hannunsa ya saka duk biyun ya dafa kafaɗarta ya ƙara da cewa, ban san me zan ce miki ba har ki yarda da maganata ba. Amma tabbas ki sani, wannan hanyar da kika ɗauko ba mai ɓullewa ba ce. Tunda ba ki so na, kin tsane ni. Kawai ki kashe ni ki huta, Lamrat. Ina ganin hakan zai fi miki daɗi. Ni dai rabuwa da ke na ce ba zan ba. Za ki iya dukkan abin da kike so. Yana gama faɗin hakan ya fice ya bar mata ɗakin. Wani irin kuka ta fashe da shi haɗe da kiran sunan Allah. Wani irin ciwo take ji a ranta, shin ita yaya za ta yi? Ta je ta ce wa Abba tana son komawa gidan Hisham ko me? Tabbas tana jin Hisham a ranta, bata san lokacin da hakan ya faru ba. A yau ta hango zallar soyayyarta a idonsa. Soyayya ba ta wasa ba, soyayyar da shi kansa bai san yana yi mata ita ba. Da wannan tunanin bacci ɓarawo ya yi gaba da ita. Abu kamar wasa, tun Hisham na zuba wa Abba ido akan ya mayar masa da matarsa, amma shiru kake ji. Gaba ɗaya ya wahala ya gaji. Bai taɓa tunanin yana son kasancewa da ita ba sai yanzu. Duk wata hanya da zai bi ya ga Abba, Umma ta toshe. Kullum ba shi da aiki sai tura wa Abba saƙo ta email ɗinsa na ban haƙuri da yafiya akan ba zai ƙara ba. Yau wajen wata 5 kenan amma babu reply. Hakan ba ƙaramin tayarwa da Hisham hankali yayi ba. Yanzu haka suna da wata 7 da zuwa gida, domin shi ba zai iya tafiya babu ita ba. Tashi yayi daga kwancen da yake, da sauri ya fito ya fara taka step ɗin benen. Yana zuwa ya tarar da Umma zaune a falo don an fara shirin bikin Minat da Mujahid. Saura kwana 5 da tuni an yi aka samu matsala, shine aka ɗaga. Yana zuwa ya zube a gabanta haɗe da ɗora hannunsa a kan ƙafarta. Cikin zafin rai da kuma zallar damuwa ya fara, Umma, ku ji tausayina. Kina so ki rasa ni? Wallahi idan ba ku bani matata ba ina gab da rasa numfashina. Ya faɗi hakan muryarsa na rawa. Ana haka Abba ya ƙaraso, dama yana jin abin da yake faɗa. Gyara zama Umma ta yi sannan ta ce, kai da baka son ta to meye amfanin komawarta? Kawai takardar sakinta muke jira. Da sauri ya ɗago kai ya kalle ta, tabbas da a ce ba Umma ba ce ta yi masa wannan maganar ba, da shi kaɗai ya san abin da zai aikata. Cikin rawar murya ya ce, wallahi Umma ina son matata. Ita ma ta san da hakan. Umma, ba zan iya rayuwa babu Lamrat ba. Abba ne ya yi murmushin gefen baki, kana ya dubi Hisham ya ce, mu fa babu ruwanmu, ba mu raba ka da matarka ba.
Kai ne baka son ta, shi yasa baka bi hanyar da za ta koma ba. Juyowa wajen Abba ya ce, wace hanya Abba? Zuwa yanzu hanya ɗaya ta rage min, ita ce mutuwa. Idan na mutu sai ku samu damar bata wani mijin. Sun kula ya fara fita hayyacinsa, don haka Abba ya ce masa, je ka nemi yardar matarka, idan ta amince za ta bi ka shi kenan, haka muke so ai. Da sauri ya tashi har yana haɗawa da gudu wajen yin fat ɗin Lamrat. Dukkanin abin da suke a kunnenta. Sosai take kuka tana tausayin kanta, amma ta fi tausayinsa. Kukan take na ƙunan zuciya mai tafiya da tausayin dukkan wanda ya saurara. Hannu ta sa ta dafa kanta da ke barazanar tarwatsewa gida biyu. Tana jikin ƙofa ta ji alamun zai shigo, yana gab da shigowa. Ta yi saurin rufe ƙofar haɗe da murza mata ki. To masu sauraro, a nan zan dakata.